الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi a alkawarce cewa yau Litinin 1 ga watan 6 a miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2020, mun yi alkawarin za mu gabatar da saƙo mai muhimmanci zuwa ga ɗaya daga cikin waɗanda suke da awan malanta kuma suke intisabi zuwa ga ɗariƙan Tijjaniya, wanda aka fi sani da Malam Adam Mina, sakamakon wasu abubuwa wadda ya fito da su cikin da'awansa, kuma yake nuna wannan abun yana daga cikin koyarwa na as-salafus salihu, kuma yana daga cikin abin da yake cikin ɗariƙan Tijjaniya ko faidan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Don haka muka yi alkawari insha Allahu za mu gabatar da karatu da martani zuwa ga wannan mutumi. A ƙila idan Allah Ubangiji ya saka yana da rabo shirya, ya samu zuciyansa, ya fahimci cewa fadawa cikin alfurman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya yake da fadawa cikin alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sabila da Allah Ubangiji shi ya zaɓa ma Annabi Muhammadu sahabban nan. Bayan wato kamar yadda misali Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗi, ya ce Allah ya yi duba zuwa ga zukatan halittu ga baki ɗaya, sai ya ga babu zuciyan da ta kai zuciyan Annabi Muhammadu salama, sai Allah ya bashi matsayin da ya bashi, ya zaɓe shi a matsayinsa na Habibullahi. Sannan Allah ya yi duba zuwa ga zukatan halittu ga baki ɗaya, sai ya ga babu zuciyan da ta kai zuciyan sahabban manzon Allah, sai Allah ya zaɓe su domin su zamanto su ne sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To yau take insha Allah za mu gabatar da wannan raddi mai suna Kilu ta Jabau, wato zuwa ga Malam Adam Mina. Dalilin da ya sa za mu yi wannan martani, ba wai za mu yi martani ne domin shi ɗan Shi'a ba ne ko kuma shi Rafidi ba ne. A'a, already dama mun san da akwai aƙida na Shi'a, duk da cewa Shi'an kashi-kashi ne, a mazhaba mazhaba ce, amma mazhaban da tafi kusa da Ahlus Sunna su ne Zaidiyya. To ba za mu yi raddi ba ne wato akan Shi'a, a'a, za mu yi raddi ne akan wani mutum da ya shigo wato angulu da kan zabo, da ya shigo da rigan Tijjaniya kuma yake yada barna wanda baya cikin koyarwan ɗarikan Tijjaniya, baya cikin koyarwan sufaye, kuma baya cikin koyarwan as-salafus salihu gabaki ɗaya. Wannan shine babban hadafinmu, ma'ana barrantan ɗarikan Tijjaniya da kuma barrantan faidan Shehu Ibrahim daga duk wanda zai shigo ya zagi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya zamanto nasibi wanda zai taɓa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba mu cikin masu zagin sahabban manzon Allah, ba mu cikin masu taɓa iyalan manzon Allah, ba mu cikin masu zagin waliyan Allah. Muna nan wasatan kamar yadda Allah Ubangiji ya sifanta al'umman Annabi Muhammadu, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. To mu muna tsaka tsaki ne, ba mu cikin masu zagin sahabbai ko masu zagin iyalai ko masu zagin waliyai. Sannan mahallu tahririn niza akan wannan abu da za mu gabatar, ma'ana abin da wato zai yanke jayayya, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Za mu gabatar da wasu wato nau'o'i na maganganun da shi Adam Mina yayi wajen cin zarafi da zagi ga sahabban manzon Allah, da sifanta su da mashaya giya, da sifanta su da makasa masu kisan kai da sauransu. Za mu yi ardin wannan abu, sannan kuma bayan mun yi ardinsa sai mu zo ɗaya bayan ɗaya muna faɗin mawkifin Ahlus Sunnati wal Jama'a akan abin da ya shafi darajar sahabban manzan Allah. Ba ma iya Ahlus Sunna ba, har mazhaban Ahlul Baiti Ma'ana iyalan manzon Allah, yanda suke wajen girmama sahabban manzon Allah da kare alfarman sahabban manzon Allah da barranta daga dukkan wanda zai taba sahabban manzon Allah, daban da ma a ce maka ash-shaykhani Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, wanda manzon Allah ya kira su da al-khulafa'ur rashidun, kalifofi wato shiryayyu kuma masu shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Har yanzu mahallu tahririn niza ba wai annaqdu zati ba ne, ma'ana babu ruwanmu da Malam Adam Mina sharifi ne ko shi ba sharifi ba ne. Abun da damu yi bai shafi shaksiya ba, bai shafi kasancewansa wani abu ba. Abun da za mu yi abu ne da ya shafi ɓangare na ilimi da kuma abun da malamai suka tafi a kai. Sai mutane su auna su gani, shin abin da wannan malami ke da awa a kai haka yake a rubuce cikin littattafan malamai na sunna, kuma haka yake rubuce cikin littattafan malaman ɗariƙa, ko kuma dai wata son zuciya ne, wata tasallul ne za a shigo da ita cikin ɗariƙa da sunan ɗariƙa, kamar yadda muna fuskantar wannan barazanan a gurare da dama. Mutane sai su shigo da wannan suna domin su shawwaha wa mutane aƙidansu da fahimtansu. To mahallu tahririn niza ba naqdu zati ba ne, babu ruwanmu da shi sharifi ne, kuma shi sharifi ne can, wato man abta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, duk wanda aikinsa ya mai da shi baya, to ko da shi sharifi ne ma ba zai masa amfani ba. Kuma dai sharifi, a ce mutum sharifin gaskiya ne, to da a same shi ba makaryaci ba. Idan mutum sharifin gaskiya ne, da a same shi mai kiyaye alfarmar sahabban manzon Allah. Idan mutum sharifin gaskiya ne, ba zai yi magana akan ilimi ba sai yana da masaniya akai. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka furta abin da baka da ilimi akai. To lallai wannan shine muqaddima na abin da za mu gabatar. Sannan a cikin sulbul mawdu, ainihin ƙwayan abin da za mu gabatar cikin maudu'i din, za mu yi bayani akan fadlu sahaba ammatan, gaba ɗayan sahabbai, fifikonsu da darajar da Allah ya ba su da zaɓensu da ya yi na suhuban manzon Allah. Sannan za mu yi bayani akan ruwayatu ahlil baiti fi fadli sahaba, ruwayoyin da aka karɓa daga wajen Ahlul Baiti wanda suke bayyana falalan sahabbai da darajar sahabbai. Sannan za mu yi bayani a dunkule sana'ur rasul ala sahaba, yaban da manzon Allah yake yi masahabbai, wato yanda sayyidina Rasulullahi yake yaba masahabbai, yake gwada sahabbansa. Sannan ala wajhil khusus za mu yi bayani akan fada'ilu Abi Bakrin wa Umara, darajojin sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sabila da shi wanda muke maganan a kansa ya fi zaƙewa akan waɗannan sahabban ƙwaya biyu, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sannan za mu yi bayani akan bid'atu isqati hurmati sahaba, wato rushe darajar sahabbai da zagin sahabbai, hukuncinsa da muninsa da kuma abin da malamai suka faɗi akan haka. Sai kuma aqwalu salafu salihu, maganan manya-manyan malaman duniya akan sahabban manzon Allah da kuma kiyaye sahabban manzon Allah. Sannan qaulu Sheikh Ahmad Tijani, maganan Maulana Sheikh Ahmad Tijani akan sahabbai, wanda shi ma za mu ji kuma mu ji menene aƙidansa akan sahabbai. Sannan musaharatun nabi, wato surkuntan manzan Allah, yanda manzan Allah ya, wato surkuntan da sayyidina Rasulullahi ya hada da sahabbansa, da kuma surkuntan da ya shiga tsakanin Ahlul Baiti da sahabban manzan Allah, wa'innan jigajigan da ake zagin su din. Sannan kuma wato daga ƙarshe, abin da zan rufe da shi a ƙarshe kafin na shiga tausiyat shine yanda Ahlul Baiti suke ambatan sunayen 'ya'yansu da sunayen waɗannan jigajigan sahabban. Za mu ɗauko cikin littattafan Shi'a da na suna duka mu gwama lita ummal fa'ida, domin fa'ida ya game. Sannan tausiyat, abin da tausiyat zan isar a ciki shine wasiyoyi da kuma saƙo na rufe wannan karatu, shine mulahazat an Adam Mina, wasu mulahazat na kurakurai na ɓata ayoyin Alkur'ani da ɓata Larabci da ɓata hadisai, kuma da sunan wai zai yi na ƙadima sahabbai. Sai a gani na, wanda bai iya karanta Ƙur'ani ba, wanda bai iya jan Larabci ba, ba shine wanda zai yi naƙadi masahabban da tsakaninmu da su yanzu shekara 1400 da wasu adadi.
Amma mu zo daga baya wanda bai san ina makaman ilimi yake ba ma ya ce zai masa nakadi. Zan kawo wasu kurakurai, duk da cewa na saurari kaset ɗinsa ƙwaya biyu ne, amma na kiyaye kurakurai sama da guda 40 na larabci wanda yake ƙoƙarin ya kawo yake kwafsawa, amma na ɗan tsamo wasu sabila da damuwan dama ba wai nakadin larabci ba ne, kai dai za mu kawo ta ne domin ɗan uwa ya gane fanko ne, duka abubuwan da ke yi bullet ne idan an auna shi a kiyasi na ilimi. Sai kuma alkhatima, abin da dan faɗa mana a alkhatima shine wajibiyatuna tijaha ahlil baiti was sahaba, ma'ana abin da ya wajaba mana mu fuskanta dangane da Ahlul Baiti da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko zan so malam a fara danna mun maganganun da shi Adam Mina yayi akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son a saka mun gurin da ya ce babu yanda annabi ya ce abu sahabbai. Na'am.
Wasu malamai suna cewa manzan Allah sallallahu ya ce da sahabbansa za a yi koyi a bayan shi. Wasu kuma su ce a'a, 'ya'yan annabi, annabi ya ce a yi koyi da su a bayan shi. Babu inda annabi ya ce a yi koyi da sahabbai a bayan shi, babu shi.
Wannan kenan na farko, wanda ya ce babu inda annabi ya ce a yi koyi da sahabbai, kuma hakan ƙaryata annabi ne ƙarara a cikin hadisai mabambanta, wanda insha Allahu zan karanta mana hadisan za mu ji su a gaba. A saka mun gurin da ya ce sahabbai suna shakka akan annabtan manzon Allah. Na'am.
Sahabban manzan Allah akwai waɗanda sun shakkan annabi, ba su yarda da shi ba, amma sahabbai ne. Kuma aya ya sauka duk ya ladina amanu duk zai haɗa su ko.
Wannan ma mun ji yanda ke faɗin a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wanda suke shakka amma sunansu sahabbai. A nan ma za mu zo mu gane cewa malam bai san meye ma'anan sahabi ba, sabila da dama imma kashi biyu ne: imma mutum ya zamo yana ɓangaren sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga annabi ido da ido, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, imma kuma ya zamanto cikin munafukai wanda sun ga annabi ido da ido, sun bayyana imani a bakinsu, amma zuciyansu bai gaskata imani da manzon Allah ba, wanda har Allah ya saukar da sura sukutum, suratul munafiqina, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون. وإن منافقai kenan. To amma ya ce wai a cikin sahabban manzan Allah din, zababbun sahabban manzan Allah, da akwai wanda suna kokwantan annabtan Annabi Muhammadu, duk da cewa bai ambata mana sunansu ba, amma za mu gane suwa yake nufi da wa'innan. Ina son a saka min yadda ya zagi sahabbai har yanzu.
Amma sai na Umar ya yi kisan kai, mu yi koyi da shi. Sun sha giya, mu yi koyi da su. Sun yi wannan, mu yi koyi da su. Matan annabi, Nana Aisha da Nana Hafsa. Nana Aisha yar Sayyidina Abubakar, Nana Hafsa yar Sayyidina Umaru, ko sun ci mutuncin manzo Allah, kowa ya sani.
Inna lillahi wa inna
Sun wulaƙanta shi, sun keta mishi alfarma, har manzo Allah ya rasa sukuni, sun ɗaga mishi hankali, sun tada hankali shi har ya gudu ya bar gida, ya koma masallaci wata ɗaya bai iya zuwa gida ba saboda tashin hankali.
Mun ji wannan, mun ji wannan, mun ji yadda ya ce sahabban manzan Allah irin munana, duk da cewa maimaita sabo ba sabo ba ne, amma sabila da istidlal ya faɗi cewa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi sallama sun sha giya, sahabban manzan Allah sun yi kaza, sun yi kaza bayan cikan imaninsu. Sannan ya kutsa kan matan manzan Allah ƙwaya biyu, sai da tuna Aisha, wanda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ingantaccen hadisi, waye ka fi so a duniya? Manzon Allah ya ce Aisha.
Sannan aka kuma ce masa waye ka fi so a maza a duniya? Ya ce baban Aisha, ma'ana Sayyiduna Abubakar kenan. Amma ga irin zagin da ya yi masai da Aisha da cewa ta cicci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda alal hakika idan da mu faɗi gaskiya, mu 'yan shi'an da muke tare da su a nan ma mu ba mu ji, inda za mu faɗi gaskiya bisa adalci, ba mu jin suna sake irin waɗannan maganganun tijahar sahaba, wato suna muzanta sahabbai haka da matayen manzon Allah. Hasali ma suna musa cewa su ba su yi. Amma ga wani nan ya fito yana kare muradun gulatu na shi'a da sunan ɗarikan Tijjaniya. Mun ji wannan zagin da ya masai da tuna Aisha, sannan sai da tuna Hafsa, wanda manzon Allah ya ce mata sawwamatun qawwamatun, yar sayyiduna Umar. Mun ji shi ma irin zagin da ya yi ma sayyidatuna Hafsa. To ina son a kuma saka mun zagin da ya yi ma sayyiduna Umar.
Sayyidina Umar ya yi ma manzon Allah rashin ladabi a Hudaybiya. Wannan na kawo ne don mu san ba manzo Allah ba zai ce kawai sahabbai shi kamar taurari ne, duk wanda kai koyi da shi kana kan shiriya ba. Sayyidina Umar ya yi ma manzo Allah rashin ladabi a Hudaybiya, har ya kai ga wasu sahabbai suna guna suna gunguni saboda ɓacin rai.
Har yanzu mun ji wannan
Saboda ɓacin rai na abin da sai na Umar ya yi ma annabi a
tsayar da shi haka. Mun ji ya faɗi cewa Sayyidina Umar ya yi rashin ladabi, ya yi rashin kunya ma annabi a Hudaibiyya. Kuma kar mu manta idan mun bibiyi, duk da cewa duka wannan ina sardi ne, wato ina ardin dalilan da zai sa na masa raddi, ba wai dan yi masa raddi ne a haka kawai daɗin magana ko kuma daɗin isar da saƙo wa mutane ba. Bilhassil ina neman yaddan Allah da yaddan manzon Allah cikin duk abubuwan da nake yi, kuma ba ni tsoron zargin mai zargi ko zagin mai zagi akan duk abin da nake yi, ma dama Allah Ubangiji shi ya san zuciya na kuma ya san abin da nake nufi a zuciya na. A wannan abubuwa da nake kawo mana su, wato al'adilla ne, dalilai ne da nake kawo su akan dalilan da yasa zan yi masa raddi kenan. Kuma dama duk wanda man subba abuhu falam yarudda fa huwa zanimun, haka suka ce, duk wanda aka zagi babansa bai mai da martani ba, shi dan zina ne. Muna nan a ce za a zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ja baki mu shiru, to Allah ba zai bar mu ba wallahi. To ko da dai a ce ma ba za mu iya karewa ga baki ɗaya ba, dole mu fito mu bayyana ƙiyayyen mu da barrantar mu daga haka. Manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Wanda ya ga abun ki ya gyara da hannunsa, in ba zai iya da hannu ba ya gyara da harcensa, in ba zai iya da harcensa ba ya gyara da zuciyansa. Wanda na san waɗannan abubuwan da shi Adam ne yake faɗa da sunan yana son ahlul baiti, idan da a ce Sayyiduna Ali zai dawo sara kansa zai yi, sabila da irin waɗannan miyagun da ke faɗa yake jinginawa wai yana rabuwa da ahlul baiti, alhali wannan ba soyayyan ahlul baiti ba ne, kuma ba soyayyan sahabban manzon Allah ba ne. Duk darajar da aka kawo na ahlul baiti ba mu musu akai, ahlul baiti sun shige nan, ahlul baiti babu sa'an su bayan manzon Allah. Amma ka fake da su saboda zalunci ka zagi sahabban manzon Allah. Zan nuna muku yanda su ahlul baiti din suka barranta daga maƙaryatan da suke cewa suna kare su, sannan suna sukan sahabban manzon Allah. Mun ji dai yanda ya ce Sayyidina Umar ya yi rashin kunya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a Hudaybiyya. Duk da cewa nan ba wajen da dan ya ardi ne domin hulul na wannan magana da yi faɗa ba, amma kuma zan ɗan iya takaita wani abu wanda mai bibiya zai iya faɗowa a kwakwalwansa ina yake nufi da wannan maganan da ya faɗa ɗin. Abin da ke nufi a Hudaybiya lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wato aka yi maganan sulhu da Sahalu ibn Amr akan cewa za a tafi, manzon Allah ba zai shiga Makka ba. Sayyidina Umar ya zo ya ce ya Rasulullahi, shin kai ba annabin Allah bane? Annabi ya ce ni annabin Allah ne. Ya ce ya Rasulullahi, shin ba mu ne akan gaskiya ba? Ya ce mu ne akan gaskiya. Ya ce ya Rasulullahi, yayi za mu yi mu karɓi kaskanci? To wannan maganganun da Sayyidina Umar ya yi na tambayan, sabila da zuciyansa lokacin na tafasa, zuciyansa yana ɗimauci a lokacin, to wai wannan maganganun ne da yayi ya yi rashin kunya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, wanda kuma in da auna da haka sai mu ce Annabi Ibrahim da ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, ya yi rashin kunya ne ma Allah, bai yi imani ba ne. Allah ya ce awalan tu'min قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. To anan ma in muka auna za mu ga abin da ke nufi da cewa Sayyidina Umar ya yi rashin kunya ma annabi shine Sayyidina Umar ya zo gun manzon Allah sabila da tashin hankalin abun da ya faru na maganan ba za a shiga Makka ba, an yi sulhu a Hudaybiya. Ka kuma saka min gurin da ya kuma zagin Sayyidina Umar, ka saka min wani gurin.
Faƙala Umar radiyallahu anhu, na yanke dogon labari ne wanda aka taru a Hudaybiya, aka zo za a rubuta sulhu tsakanin to faƙala Umar ibn al-Khattab, Umar radiyallahu anhu ya ce fa ataitu rasulullahi, sai na zo na samu manzon Allah. Ta san da aka ce za a yi sulhu, manzon Allah ya amince ko kada a yi yaƙi, a yi sulhu a zauna lafiya. Shi ya yarda ya koma, maimakon ya je yaƙe su, ya ce ya yarda ya koma gida, wani shekara ya dawo, ya yarda. Shi kuma sai na Umar bai yarda ba, yana so annabi a yi yaƙi, sai so yake a yi yaƙi, annabi ya yaƙe su. Shi ne ya ce fa a kai su rasulullah sallallahu, sai na zo gurin annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar. Fa qultu, sai na ce alasta nabiyullahi haqqan, wai kai ba annabin gaskiya ba ne? Yana tambaya annabi, wai kai ba annabin Allah na gaskiya ba ne?
Dakatar mana shi a nan. To wannan cikwato ne na abin da ya faɗa a baya na cewa Sayyidina Umar ya yi rashin kunya ga janabin Sayyidina Rasulullahi a sulhul Hudaybiyya. Dalilin rashin kunyan kenan ya ce ya manzon Allah, shin kai ba annabin Allah bane? Shine rashin kunya din. Maganganun suna da yawa. Har yanzu ka saka min gurin da ya ce Sayyidina Umar makashi ne, Sayyidina Umar da shi da Sayyidina Abubakar sun yi kisan kai. Ka saka min gurin.
Inda aka yi bayanin lokacin da manzalin rasu, su sai na Bakar da sai na Umar da wasu sahabbai suka bi su aka je zaben halifa ɗin nan. To dogon labari ne, ba shi zan kawo ba, amma sai na Umar yana bayanin yadda suka yi har suka yi nasara Abubakar ya zama khalifa, tun da abin ya zama rigima, sahabbai sun ki yarda. Kuma sai ka ji malamai suna cewa da haɗin kan musulmi aka zaɓi Abubakar. To larabcin karatun ne ba su gane a kome, ni ban sani ba, ko kuma da gangan ne kawai ake kiyayya da annabi, kuma kana malamin addinin annabi kana kishi mai tsawaka. To shi kenan dai, sai na Umar yana ba da labarin yadda aka yi. To kun ga akwai Ansar, mutanen Madina wanda masu hijira suka je suka sama a garin su, ko su ne Ansar. To dama suna da wani shugaba, ka gane, suna da wani shugaba a sunan shi Sa'adu ibn Ubada, shugaban Ansar kenan, Sa'adu ibn Ubada. To da su sai na Bakar suka fito, sai na Bakar za su yi zaɓe, su Ansar ba su yarda ba. Da yawa a cikin ihu suka yi ta yi, da muhajiran ma wasu suka yi ta ihu suna ba mu so, ba mu so, ba mu so, Ali annabi ya ce mu bi a bayan shi, ba mu so, ba mu so. To ba mu so, ba mu so, sai na Umar ya dage za zaɓi Abubakar. Sai Ansar suka ce don abin ya zama haka, in dai ba za a bi wanda annabi ya ce ba, to lana amirun wala kun amir, mu za mu zaɓi namu halifan ku, ku zaɓi naku kuma muhajiruna, shi kenan, kowa ya je ina shi haka ne. To da suka zo sai ba su samu goyon bayan Ansar ba. Sai na Umar ya ce ma Abubakar, da ana ba mu so, ba mu so, ya ce Abubakar zo mu fita nan mu je mu nemi yarda ƴan uwan mu Ansar. Sai suka je inda Ansar suke, suna ma Ansar bayani. Ansar kuma su dole sai abinda Sadu Ubada ya ce musu ko. To a ƙarshe ne ban so labari ya yi tsawo. Sai na Umar yana ba da labari ce wa na zauna ala Sa'ad ibn Ubada, sai muka kai masa ibn Ubada hari muka kashe shi. Faqala qa'ilun minhum, sai wani a cikin su ya ce fataltum Sa'adan, kun kashe Sa'ad.
Sai qultu, sai na Umar ya ce sai na ce qatarallahu sa'adan, Allah ne ya kashe Sa'adu.
Dakatar da shi haka, dakatar da shi haka. Ala la'natullahi alal kazibin, Allah ya tsine wa makaraici. Wannan ma mun ji abin da ya faɗa akan cewa wato Saidina Umar da Saidina Abubakar sun yi sammako sun je sun kashe Sa'adu ibn Ubada sabila da su nada, wato a nada Saidina Abubakar ya zamo shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma an nada Saidina Abubakar ne ba tare da san sahabbai ba, sahabbai suna kin haka. To a nan duk da cewa duka maganganun da shi yake yi maganganu ne wadda na ƙarerai, kuma alhasali ma mafi yawa babu masadir a ciki, babu masadir. Kuma na kiyaye, ina tsammanin akwai kaset ɗinsa ƙwaya ɗaya da na ji wanda yake ɗauke da minti 50 da wani abu. Ya kira sunan Sayyiduna Ali a cikin kaset ɗin sama da guri 33, amma ko guri ɗaya bai ce masa Sayyiduna ba, sai dai Ali ɗan Abi Talib, Ali, Ali, ba Sayyiduna ba, radiyallahu anhu ba, karramallahu wajhahu. Kuma wai a haka ana kar Sayyiduna Ali ne. Subhanallah, subhanaka, haza buhtanun azim. To abin da zan fara da shi, zage-zagen suna da yawa, mu bar zage-zagen nan haka, sabila da mutum ba zai ji daɗi a ransa ba ya ji ana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma kafin na hau kan ainihin abin da zan ɗaura na magana akan darajar sahabban manzon Allah daga Alkur'ani da hadisi da bakin manzon Allah da bakin Ahlul Baiti, zan mana wani abstract don yi mana wani talhis, wato na wani abu mai mahimmanci. Wallahi billahi azim la ilaha illa huwa, duk wanda zai iya zagin Sayyiduna Abubakar da Umar, wallahi tallahi zai iya zagin manzon Allah, sabila da abokan manzon Allah ne. Sayyiduna Abubakar dai, kar mu manta, manzon Allah ya ce duk wani wanda na kira shi cikin mutanen Makka sai da na samu tangarɗa tsakani na da shi sai Sayyidina Abubakar. Ina ce masa ni annabi ne, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sayyiduna Abubakar shi ne wanda duk Ƙur'ani Allah bai ce wani sahabin annabi ba ne, Sayyidina Abubakar ne kawai Allah ya ce masa sahabin annabi. Sani yasnaini izhuma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzaninna Allah ma'ana. Sayyiduna Abubakar shi ne wanda Allah da kansa ya tabbatar da shi siddiqi ne. Allah ya ce wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Sayyiduna Umar shine wanda duk abubuwan da ake yi na ɓoye musulunci lokacin ana da'awa a ɓoye, yana musulunta aka bayyana musulunci. Shine mai abubuwa da yawa wanda insha Allah duka zan faɗa mana. Kuma mutum sai ya ce yana kare Ahlul Baiti ne, ya zo yana sukan su. To a nan za mu gane duk wanda zai zo yana sukan su yana kare Ahlul Baiti ne. Za mu fahimci bai yadda da Sayyiduna Ali ma da farko, yana tuhuman Sayyidina Aliyu da munafirci, sabila da Sayyiduna Aliyu ya yi mubaya'a ga Sayyidina Abubakar, yana cikin dakarun Sayyidina Abubakar, tare da shi aka fita yaƙin mutanen Musailama, tare da shi aka fita yaƙin mutanen da suka yi ridda, ya sallama ya miƙa wuya. Kazalika Sayyiduna Umar, tare suka yi abubuwa da Sayyiduna Umar har Sayyiduna Usman, wanda da mu zo duka mu ji wa'innan bayanan. To ashe Sayyidina Ali wato ba saboda Allah kenan yake tare da su ba kake nufi? Hasha lillah, ya nisanta a ce Sayyiduna Ali yana ɓoye wani abu a zuciyansa koma bayan abin da yake bayyanawa. Amma za mu ji insha Allahu, dan abin da zan fara bibiya shine tun daga irin maganganun da ya akan sahabban daban da ma sahabban da suka fi tsarki. To zan ɗauko wani littafi, littafin na wani ɗan Shi'a ne, littafin ma hasali ya yi raddi ne ma Abul Hamid al-Ghazali, sunanta Iqdul La'ali fi raddi ala Abi Hamid al-Ghazali li Imami Yahya ibn Hamza al-Alawi, wanda ya rubuta wannan littafi hijira tana da shekara 749, wanda dai yanzu hasali wannan littafi alal akalli ta kai shekara kusan wato 700 ɗin da wani abu. To zan ji abin da ya faɗa a cikin littafinsa, duk da cewa littafin yana raddi ne ma Abul Hamid al-Ghazali, amma dai muradinmu shine abin da muka samu mai amfani wanda zai mana amfani a wannan nukɗa ɗin. Ya yi bayani a cikin shafi na 57, ya ce as-sahabatu kulluhum udul, dukkanin sahabbai adilai ne. Sannan ya ce wannan fasalin zai yi bayani ne akan mazhaba ta Ahlus sunnati wal jama'a akan sahabban manzan Allah. Ya ce a jama'a Ahlus sunnati ala wujubi ta'zimi sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kullihim wal kaffi An qadhi anil qadhi fihim li'anna Allah azzamahum wa asna alaihim fi kitabihi al-aziz fi ayatin kasira. Yace Allah Ubangiji ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma dukkanin Ahlus sunna sun yi ijma'i akan girmama sahabban manzon Allah da kuma kamewa ga barin su kansu. Allah Ubangiji yana yaban su, ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada zalika al-fawzul azim. Wannan aya, sai dai abun da ya faru ya faru, kamar misali abun da ya faru a zamanin Sayyidina Aliyu da shi da Muawiya, da kuma abun da ya faru na Sayyidina Husaini wanda baya da daɗi, samsam baya da daɗin ji. To amma idan muka dawo kan alkulafa'ur rashiduna guda hudun nan da manzon Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin almahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajizi, waɗannan khulafa'ur rashiduna din da mu samu su ne suke kan tsantsancaccen nagarcaccen abin da Sayyidina Rasulullahi ya bari tun kafin masarautun, wato shugabancin musulunci ya koma a matsayin masarautu kamar yadda wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbata. To zan ɗauko ruwayoyin Ahlul Baiti wanda suka faɗa suna tabbatar da darajojin sahabban manzon Allah. Akwai wanda na cire su a cikin kaman Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da wasu sihahu, su dan fara gabatarwa, sai na komo cikin littafin nan da na karanta mana ɗazu, Iqdul La'ali fi Raddi ala Abil Hamid al-Ghazali, zan fara karanta mana wannan. Za mu fara sauraron wato ruwayoyin Ahlul Baiti akan girman sahabban manzan Allah da kuma ruwayoyin sahabban manzan Allah akan girman Ahlul Baiti. Amma bari mu fara ɗaukar ruwayoyin sahabban annabi din wanda sahabbai suke nuna darajojin Ahlul Baiti da girman Ahlul Baiti. Kamar misali hadisin da zan fara kawo mana wanda yana nan cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Fada'ilus Sahaba, hadisi na 3712, wanda sai da tuna Aisha ita ne aka karɓi hadisin daga gurinta. Ta ce inna Aba Bakrin radiyallahu anhu qala li Ali, sayyidina Abubakar ya ce ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wallazi nafsi biyadihi laqarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ahabbu ilayya an asila min qarabati. Sayyidina Abubakar ya ce ma sayyida Aisha, na rantse da ubangijin da raina yake hannunsa, zumuncin manzan Allah da iyalan manzan Allah sun fi soyuwa a gare ni fiye da iyalaina, dangin manzan Allah sun fi soyuwa a gare ni fiye da dangina. Wannan hadisin kenan. Sannan hadisi na biyu wanda daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, wato daga gunshi aka karɓi hadisi din, shi ma din kuma hadisin ruwayan Bukhari ne. Wato ya ce arkibu Muhammadan fi ahli baiti, Sayyidina Abubakar ya ce ku kiyaye Annabi Muhammadu akan iyalansa, ku kiyaye Annabi Muhammadu akan iyalansa, in ji Sayyidina Abubakar kenan. Wannan yana nan cikin Bukhari cikin Fada'ilus Sahaba a babin manaqibu qarabatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 3751. Kuma za mu ga irin sama kaman Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kaman abin da yake bayar ma Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini, yana ba su kaman a salari da ake fitarwa daga baitul mali, abin da yake ba su yana ba su kaso ne na wanda suka je yaƙin Badar, wanda suka wato wanda suka da su aka yi yaƙin Badar, wanda suka yaƙin aka yaƙin Badar da su suna da wani daraja na musamman. To Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini ba su cikin wanda aka yaƙin Badar da su, amma sabila da darajar su abin da ake ba ma wanda suka yaƙin Badar shi ake ba ma Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini a zamanin Sayyidina Umar, wanda in lokaci ba mu dama insha Allah za mu zo kan wannan ma mu ji shi daga littattafan Ahlul Bait din in Allah ya yarda. Sannan hadisi na uku shi ma Sayyidina Abubakar ne, wanda hadisin Ukbatu ibn al-Haris ne, ya ce salla Abubakarin al-asra, Sayyidina Abubakar ya yi sallar la'asar, summa kharaja yamshi, sai fito yana tafiya, fara al-Hasan radiyallahu anhu, yana cikin tafiya sai ga Sayyidina Hasan yal'abu ma'a sibyan, yana wasa da yara, fahamalahu ala atiqihi, sai ya ɗauki Sayyidina Hasan akan wuyansa. Da ya daura Sayyidina Hasan akan wuyansa sai ya ce bi abi shabihun bin nabi, ya ce na fanshe ka uwa da ubana, yake faɗa masa Sayyidina Hassan jikan manzon Allah, bi abi anta wa ummi, na fanshe ka uwa da ubana, shabihun bin nabi, yana kama da manzon Allah. Ya ce la shabihun bi Ali, wannan ba kama ba da Sayyidina Ali yake kama ba.
Wa Aliyu radiyallahu anhu ya da Sayyidina Ali kuma yana bayan sa yana dariyan maganganun da Sayyidina Abubakar yake faɗi. Wannan ingantaccen hadisi ne, Bukhari ya fitar da shi cikin Kitabul Manaqibi, babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisi na 3750 daidai. Sannan abin da ya shafi kamar Sayyidina Umarul Faruk radiyallahu anhu, abin suna da yawa, dole za mu tattaba ne don wannan wani saha ne mai faɗi, duk da cewa akwai yan uwa da insha Allahu kamar yadda muka yi da su da su zo suna bi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ana bibiya. Amma dai wannan jumlatan wahidatan wani abu ne wanda kila wanda zuciyansa da akwai haske zai fahimci cewa ba yanda za a yi musulmin kirki, ba yanda da a yi sufi, ba yanda da a yi batijjani ɗan faira ya zagi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Hafsa, babu yanda za a yi battan. Idan kuma shi wanda ya zage sun ya fi maka wannan, ya fi maka sai Sharif Ibrahim Sale, to ka faɗa mana. In wanda ya zage sun ya fi maka manzon Allah, ka faɗa mana. In ya ce shi jinin manzon Allah ne ko shi jikan manzon Allah ne, can ta matse masa, shi ya san nasaban sai ya san silsilansa, ba sai ya kawo mana ba. Ko kai daga ina kake, idan ka kawo abin da ya ci karo da faɗin manzon Allah za mu aje. Abu Jahali ba baffan manzon Allah ba ne? Abu Lahabi ba baffan manzon Allah ba ne? Suna ina yau? Suna wuta. Man abada bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikin sa ya mai da shi baya, nasabansa babu yanda zai kai shi. Duk da ba wai ina da garanti ba ne akan nasaban, amma dai ina faɗa sabila da ba wai na gadi zati ba ne, ba wai ana warware shi ba ne akan shi wane ko dan wane ne, a'a, ba wannan ne damuwan mu ba. Damuwan mu cin karo da yayi da dukkanin salafus salihu. Dukkanin salafus salihu sun tafi akan darajojin waɗannan sahabban manzon Allah din. Dukkanin sufaye sun tafi akan darajojin sahabban manzon Allah. Dukkanin Ahlul Baiti sun tafi, sai dai gulatu na Shi'a. Shi'a din ma ba wai kowace Shi'a ba ne take zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna su dai fahimtar su shine wasu mazhabobi na Shi'an Sayyidina Ali shi fi cancanta ya zama khalifa a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sabila da wasu dalilan su da suke faɗa. Amma ni akwai dalilai na wanda aqaliyan a hankalce idan ka auna zaka ga wannan dalilan nasu bai kamata suna ardinsa ba. Damuwarsu shine Sayyiduna Ali shine farkon kalifan manzon Allah, sabila da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya bar wasiya. Duk da cewa wannan hadisi na wasici din babu yanda ya zo cikin littattafan malaman sunna, babu ko ɗaya. Amma me ya faru da aka nada Sayyidina Abubakar din? Qur'anin da kuke karantawa yanzu wa ya haɗa wannan Qur'anin? Me yasa ba ku haɗa naku ba? Tunda ha'inai ne suka haɗa. Qur'anin Sayyidina Abubakar ne ya haɗa. Sayyidina Abubakar shi ya haɗa Qur'ani din a zamaninsa. Sayyidina Abubakar lokacin da dai fita yaƙin ahlur ridda da wanda suka hana zakka da mutanen Musailama, da Sayyidina Ali ya fita. A zamanin Sayyidina Umaru irin futuhatu da aka yi na musulunci da ayyukan da aka yi, musulunci har Afirka, musulunci har Maiduguri a zamanin Sayyidina Umar, musulunci har Rum, musulunci har ya fara shinshina zai tsallaka ya je kasan Turai a zamanin Sayyidina Umar. Duk wannan aikin da Sayyidina Umar ya yi, annabi na raye suka ba shi ransu da lokacinsu. Bayan annabi ya wafati suka ba da ransu ma addinin da lokacinsu. Sannan babu abin da kai bakin jahili hoti ko ka zo ka ci albarkacinsu kuma kana cin albarkacinsu, sannan ka zo kana zagin su kana la'antansu. Wallahi tur duk wanda zai zaki sabon manzon Allah, wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. Ana masa wannan tsoron. Za mu karanta cikin babin da sai Sharif Ibrahim Sale ya akan isqatu hurmati sahaba, hukuncin wanda yake saukar da wato alfarma na sahabban manzon Allah. Ga ruwayoyin Sayyidina Umar daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Sayyidina Umar dan Khattab a zamanin sa, wato bayan wafatin manzon Allah, bayan wafatin Sayyidina Abubakar, zamanin manzon Allah, wato a wannan lokacin fari sai ya faru. Kamar yadda wannan hadisin yana nan da yawa, yana daga cikin ma abubuwan da kaman ake ardinsa wajen kafa hujja wajen yin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sayyidina Umar iza quhitu istasqa bil Abbas, idan fari ya same su, wato an saukar musu da jarrabawa na fari, sai ce a nemo Abbasu baffan manzon Allah. Me yasa ba ya gabatar da kansa? Wannan girmama jinin manzon Allah ne. Sai ce ina Abbasu babban manzan Allah? Sai ce inna kunna iza ajidabna natawassalu ila Allah bi nabiyyina fayasqina, fa natawassalu ila Allah bi ammi nabiyyina fayasqina.
Mu ɗin nan in muna fari muna tawassuli da annabi, in annabi na raye sai mu samu ruwa. Amma yanzu annabi baya nan, muna tawassuli da Abbasu baffan manzon Allah. Wannan ba girmama jikokin manzon Allah ba ne, ba girmama nasaban manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Sabila da haka a nan zaka fahimci da akwai lauje cikin naɗi, akwai neman shugabanci cikin abu, akwai neman duniya cikin abu. Idan kuma a ƙasan nan ne babu yanda za a yi wai da sahabban manzon Allah da ka ci kasuwa wai ka samu wani abu, wallahi ƙarya ne. Ba za ka je ko ina ba inda da sahabban manzon Allah za ka ci kasuwa. Shi amma ba mu ji suna zagin sahabbai ba, ba mu ji ba kuma ba mu gani ba. Wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Sannan ga ruwayan sayyidatuna Aisha, sayyidatuna Aisha da ke ce ta cuci annabi, to ga ruwayanta akan girmama na Fadima. Kar mu manta hadisin nan da aka rawaita, wadda hadisin yake cewa sayyidatuna Fatima idan tana tafiya tana kama da annabi wajen tsayuwanta da zamanta. Idan ta zo wajen annabi, annabi yakan tashi ya fuskance ta, ya sumbance ta a goshi, sannan ya zaunar da ita shimfiɗinsa, sai shi ma ya zauna. Ruwayan sayyidatuna Aisha ne, ruwayan sayyidatuna Aisha ne. Har yanzu wannan hadisi na ahlul kisa, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Akwai ruwayan sayyidatuna Aisha bayan ruwayan Ummu Salma. Sayyidatuna Aisha tace karaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi mirtun murahhalun. Manzon Allah ya fito da mayafi wanda aka tufka shi daga bakin gashi. Sai Sayyidina Hassan ya zo sai ya shigo da shi mayafin, Sayyidina Hussein ya zo ya shigo da shi mayafin, Sayyidatuna Fatima ta zo ya shigo da ita mayafin, Sayyidina Ali ya zo ya shigo da su mayafin. Sai annabi ya karanta inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Wannan ruwayan Muslim ne, ruwayan Muslim ne.